Duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 17 ga watan 12 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma yau ma muna cikin shirin nan mai taken Na Nesa Albishirinku, kuma muna cikin zango na biyu kashi na biyu. Kamar yadda muka fara a wancan karon, mun fara magana kan faɗi irin na addinin musulunci. Addinin musulunci ba ƙuntataccen abu ba ne da Allah zai baka umarnin abu kuma ka rasa yadda za ka yi. Duk yadda abu ya kulle, Allah yana ba da mafita. Domin masu tambaya da ke aikowa daga nesa kan addinin musulunci, shi yasa muke so mu bi abun filla-filla ɗaya bayan ɗaya. Na farko, daga cikin abubuwa masu mahimmanci cikin addinin musulunci, ka san akwai sallah. Allah ya ba da umarni a yi sallah. Da ka ga mutum ya ɗauki buta ya alwala ya yi sallah, kai ka san musulmi ne. To amma sallah kanta da Allah ya ba da umarni a yi, idan wani dalili ya gitta, Allah ya cire abubuwa da yawa akan sallan nan. Na farko, Allah ya kawo ƙa'ida ta ƙasru. Ƙasru kuma ta addinin musulunci wadda Ƙur'ani ya zo da ita shine in ya zama hanyar da kake tafiya kanta akwai wani abu da kake tsoro. Abun da ake tsoron nan ko ba a yi mai iyaka ba. A'a, 'yan fashi ne, barayi ne, namun daji ne, 'yan ta'adda ne, duk wani abu dai da zai razana ka ya tsorata ka. Sai Allah ya ce to ka taƙaita sallah. Wa idza darabtum fil ard.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن كبتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Da wani sharaɗi? Allah ce wa idza darabtum fil ardi, idan kuna tafiya a bayan ƙasa, falaisa alaikum junahun, ba ku da laifi an taksuru mina sala, ku takaita sallah ku yi kasaru, amma da sharaɗi, ba wai kana lahiya lau ba, baka tsoron komi, wani ma zaka ga mota shi ce. Sai Allah ce a'a, in khiftum ay yaftinakum allazina kafaru, in kuna jin tsoron kada kafirai su fitine ku. Shine hanyar nan akwai yan ta'adda ko makiya musulunci ko wasu namun da duk wani abu dai da zai cutar da kai, to zaka iya takaita sallah. Abinda Allah ya ce ka takaitar nan kuma bai yanke maka ba, adadin raka'o'i ne, a'a adadin tsayin karatun da zaka yi cikin sallah ne, duk wani abu da zaka iya taƙaice shi ka yi shi ƙwarya ƙwarya don ka samu ka kama gabanka. Kai hamma wani wuri Allah ce fa in khiftum
فإن كبتم فرجالا أو ركبانا.
sai Allah ce fa in khiftum, in kun ji tsoro ya zamto baka ma iya sabkowa daga kan abun hawa saboda tsoro, farjalan ku yi sallai kuna kan tafiya, kariya ta a zuci. Auru ku banan ko kuna kan abun hawa, doki ne, raƙumi ne, mota ce, jirgin sama, kaga ba yadda za ka yi, ka ƙudurta sallar a ranka, Allah ya karɓa. Kai hatta da kallon gabas ya zamto ba yadda za a yi, ko ka yi ɗimuwa baka san inda alƙibla take ba, ko kuma kana kan abun hawan da ke juyawa ya kwana gabas ya kudu ya arewa, baka san ina alƙibla take ba. Allah ce fa aina ma tuwallu.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Allah ce fa aina ma tuwallu, duk inda aka fuskantar da ku to fa thamma wajhullahi, a can yadda Allah take. Dan haka in ma ka rasa inda alƙibla take, kai sallar ka kawai. Kaga addinin musulunci yana da faɗi, ba abu ba ne wanda za a sa ka a kunci ka rasa yadda za ka yi. Kai hatta kana kwance kana rashin lafiya, Allah ce kai sallar a haka yadda ta samu. In a zuci in riyawa za ka yi, to sai ta kai ga rashin lafiyar ta kai tsanani, baka san mai zuwa ba, baka san mai tafiya ba. To wannan sai Allah ya ɗauke maka. Kaga ba kai ka ƙi yin sallah ba, ita ta ƙi yin kanta nan. Yace ya ayyuhal ladzina amanu la taqra
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya isa nan. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah wa antum sukari, alhali kuna cikin magagi na rashin lahiya, ba ku san mai zuwa ba, ba ku san mai tafiya ba. Hatta ta'lamu ma taquluna, har sai in kun san abin da kuke faɗi sannan ku yi sallah. Kaga ashe addinin musulunci yana da faɗi, duk dokar da Allah ya ba da ko umarni ko hani, to sai ya ba da mafita in abin ya ƙi yiwa. Saboda haka a saurare mu rana ya tayo kuma a ji abin da muke tafi da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.